Kamar yadda muka ce, insha Allah za mu ƙara muku bidiyo akan wannan platform ɗin, wato Smart Energy, musamman mu nuna muku wajen recharging da kuma withdraw waɗanda ba su gane ba. So insha Allah yau za mu yi muku wannan bidiyo. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu ko kuma ya manta bai mana subscribing ba, to ya taimaka ya daure ya danna mana alamar subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking idan bidiyon ya burge ka. So kamar yadda aka sani, ko in ce yadda muka yi bayani a baya, a nan ƙasa ƙasa ɗin nan, kamar yadda kuke gani, nan a home muke. So idan kuka shigo home, daman shine zai kawo ku haka: ga gurin recharging, ga gurin withdraw, ga gurin sign in, wanda daily sign in ne. Duk lokacin da mutum ya shigo ya taɓa nan gurin, za su ba shi ₦10. So ni na riga na taɓa ne, so shi isa yanzu ba zai ba. So amma duk lokacin da mutum ya taɓa shi nan gurin, idan ka shigo, za ka ga nan gurin, sai ka taɓa sign in. To na attendance ne wanda za su baka ₦10 10 kullum. So sai kuma wannan, bari mu fara ta kan wannan, wato nan wajen recharging. To da ka taɓa nan wajen recharging, shine inda zaka ga kuɗin da zaka sa, wato idan kana so ka sub a shi wannan platform ɗin, ga 2,800, ga 7,500, ga 35,000, ga 80,000 nan, ga 200,000, ga 400,000. Su waɗannan su ne package waɗanda ake siya. Duk wanda ya yi ma sai ka siya, wanda in ka shiga, da ka shiga za su kawo ma wajen account number da za ka sa in ka rubuta amount ɗin a cikin nan gurin. So sai kuma abu na gaba, wato nan gurin wajen withdraw. So nan kuma wajen withdraw ne wanda za ku ga ga balance ɗina nan da nake da shi yanzu ₦13 ne, da ita na riga na yi withdraw ɗin kuɗi na ɗazu. So wannan kuma 1,000, wato shine withdrawal cash. Wannan withdrawal cash shine wanda na yi withdraw ɗazu. So wanda za ku ga wannan nan na withdraw ɗin, ga bayanai na wanda aka ce recharge instruction, withdrawal time 24 hours, sai minimum withdrawal limit shi kuma 1000 ne, sai maximum withdrawal limit 200,000, sai arrival time within 24 hours, wanda baya fin minti 5 ma kuɗin ka zai shigo. Sai kuma there is no handling charges, wato ba sa charges, ba kamar sauran platform da za ka yi withdraw sai an yi charges ɗinka. So wannan lafiya lau, kana withdraw za su turo ma kuɗinka ba tare da sun ɗauko mai ba. So idan kuma kana neman ƙarin bayani a kamfanin, kamar company profile, za ka taɓa nan. Nan kuma ga group support nan, inda za ka yi magana da customer service, shi ma nan in ka taɓa. So ƙasa shine package package ɗin, daman duk mun yi bayani. So sai nan tsakiya shine wajen referral, wanda yana da muhimmanci mutane su sani. In ka taɓa nan gurin tsakiya, shine zaka ga wajen referral link ɗinka, wanda da ka taɓa nan gurin shine wanda zaka kwafe shi, sai ka je ka tuttura wa abokanka waɗanda suke cikin wa abokai da 'yan uwa waɗanda kake tunanin za su yi ma rijista. An suka yi rijista, so duk wanda ya sa kuɗi za a baka 150, sannan kuma za ka rinka samun benefit sosai. Sai kuma wajen team. So gashi nan na taɓa team, shine inda mutum zai ga waɗannan, wato total referral ɗinsa, numbers ɗinsu da abubuwan da suka shafi referral program da anan suke. Sai wajen my, wanda shi ma dama mun yi bayani a kansa, shine zaka ga wajen recharging shi ma, da kuma wajen withdraw, da available coins ɗinka, da balance ɗinka, da daily income ɗinka, abin da kake samu. So nan gurin shi wajen sign in ɗin nan, duk lokacin da mutum ya yi rijista ya taɓa nan, ya shigo ya taɓa nan gurin, so za su ba shi ₦10 kullum kullum. So sai kuma wajen wannan revenue record. So in ka taɓa za ka gani. Yanzu kun ga da na taɓa, waɗannan duk su ne record ɗina na revenue da na sassamu a shi wannan platform ɗin. Sai kuma wannan recharge record, shi ma idan mutum ya taɓa recharging, in ya shiga zai ga wajen recharge record. Sai kuma wajen withdrawal record, shi ma in ka shiga za ka ga wato wannan ɗinka da ka yi withdraw. So network ɗin nawa ne sai a hankali. Sai kuma wajen bank card, inda mun nuna daman yadda ake mutum zai sa account number sa. Sai wajen app download, inda za a yi downloading na application ɗin. Sai kuma log out, wato login out, inda mutum zai login out. So da fatan mutane sun fahimta, kuma wannan platform ɗin yana da kyau sosai, mutane suna samu sosai. Idan mutum yana neman ƙarin bayani, so zai iya min magana a comment, insha Allah za mu mai ƙarin bayani a kai, ko kuma ya mana magana a cikin group namu na WhatsApp. So insha Allah za mu mai ƙarin bayani idan akwai abin da mutum bai gane ba. Sannan muna ƙara roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a mana share na wannan bidiyo.